Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rayuwar Zakiya. Sai ku kasance da ni domin jin yadda rayuwar Zakiya ya ƙunsa. Rayuwar Zakiya, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Dukanta yake ta ko'ina, ihu take tana neman ɗauki. Don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Amma duk wannan roƙon da take masa bai sa ya daina dukanta ba. Tun tana kuka har muryarta ya daina fita. Hankali ya yi matuƙar tashi, don ta san yau kashe ta kawai zai yi. Gaba ɗaya jikinta ya yi laushi, da ƙyar kukan ma yake fita. Sai da ya gaji don kansa ya ƙyale ta. Janyo ta yayi, ya yi wurgi da ita a ƙofar bedroom ɗinsa, sannan ya juya ɗaki ya koma. Bango yake duka yana faɗin, "I hate you, na tsane ki, na tsane ki, kuma ba zan taɓa son ki ba." Toilet ya shiga, ya fi minti 30 yana wanka. Kafin ya fito, gaban madubi ya tsaya, mai ya shafa masu ƙamshi, sannan ya nufi wa. Masha Allah, kayan sojoji ne da yawa na gani a cike. Ɗaya daga ciki ya ɗauko, ya shirya, sannan ya nufi gaban madubin ya ɗau turare mai sanyin ƙamshi ya fesa. Masha Allah shi ne abin da na furta sanda na ga irin kyawun halitta irin na wannan saurayin. Yana da matsakaicin tsawo, fari ne tas, fuskarsa madaidaiciya ce, mai ɗauke da dogon hanci da manyan fararen idanu, mai ɗan ƙaramin baki. A hankali yake tafiya har ya iso wajen fakin ɗin motocin gidan. Wata farar Honda na ga ya nufa. Yaransa su ne suka taso da sauri suna sara masa. Hannu ya ɗaga musu ya shige motar, su ma motocinsu suka shiga. A layi suke tafiya har suka iso bakin gate ɗin. Da sauri wani soja da yake gadin gidan ya zo ya buɗe musu. Kai tsaye barrack ɗin sojojin suka nufa. Tun da ya shiga, sojoji suka fara sara masa, har ya shiga ofis ɗin da ya kasance mallakinsa ne. Ofis ɗin ya tsaru, sai tashin ƙamshi yake yi. Kaftin Al'amin kenan, matashi mai ji da kuɗi da kyau, ga ilimi, kowa tsoronsa yake a gurin, don baya ɗaukar raini, har shugabanninsa baya ragawa. A ɗayan ɓangaren kuwa, bayan ya hankaɗo ta ƙofar ɗakin, da ƙyar ta lallaɓa ta tafi ɓangaren da ya kasance na masu aikin gidan ne. Kuka take sosai, ta rasa wace irin tsana Hamma Al'amin ya yi mata. Wani ɗaki ta shiga madaidaici tana kuka. Toilet ta nufa ta samu ruwan zafi ta yi wanka ta fito. Ta ɗauki wata koɗaɗɗiyar atamfarta da duk tsamin dauɗa take yi, amma ko a jikinta, a haka ta sa ta zauna tana tunanin rayuwa. Shin yaushe za ta samu farin ciki? Allah ya ji ƙan nannanta. Kuka take yi har yanzu. Zakiya kenan, baiwar Allah. Wace ce Zakiya? Wata yarinya na ga tana tafiya wadda aƙalla ba ta fi shekara 15 ba a duniya. Tana tafe tana hawaye. Wani gida na ga ta shiga, gidan na ƙasa ne, wanda da labule aka yi ƙofar shiga gidan. Ɗaki na ga ta shiga ta tada nannanta, tana ta maƙurƙusu, tana dafe da cikinta. Cikin kuka take cewa, "Nanne na, na samo miki magani, bari in jiƙa miki a hankali." Ta ce, Allah ya yi miki albarka Zakiya, Allah ya kawo miki farin ciki a rayuwarki. A hankali ta goge hawayen da ya ɓata mata fuska. Ta ce, "Amin Nanne." Ta ɗauko kofi ta jiƙa mata maganin, ta tallabo ta ta bata. Ba ɗau lokaci ba, cikin Nannan ya lafa, bacci ya ɗauke ta. Ita kuma ta ɗauki robar bararta ta tafi bara don samo musu abin da za su ci. Amma har magariba ₦50 ta samu.
Kai tsaye ta wuce shago ta siyo garin kwaki na 30, sigan 20, ta shigo gidan. A kan dadduma ta tarar da Nanne, ya jiki ta mata, ta ɗau buta ita ma ta gabatar da sallar magariba. Ta zo kusa da Nanne ta zauna, da tausayi ta kalle ta ta ce, "Kin dawo?" Ta ce, "Eh Nanne na, amma tun da na fita, ₦50 na samu, shi ne na siyo miki gari ki ci, kin ga ba kya jin daɗi." Hawaye Nanne ta goge ta ce, "Allah ya bayyana miki iyayenki, ki huta da wannan wahalar." Ita ma hawayen ta goge ta ce, "Nanne, ni fa ban da iyaye bayan Allah ya yi masa rahama, da suna so na ba za su yarda ni ba. Tunda suka haife ni, haka kuka tsince ni. Allah ya ji ƙanka baffana, shi ne gatana. Da bai taimake ni ba, da yanzu ba na duniyar ma. Don haka, ni wannan rayuwar ta fi min daɗi Nanne. Mu bar wannan maganar, ki sha garin nan." Murmushi Nanne ta yi, a zuciyarta tana faɗin Zakiya kenan. Ko baki faɗa ba, ai an san kina cikin wahala wallahi. A fili kuma ta ce, Kwakin ta jiƙa, ta miƙa wa Nanne duka, kaɗan ta sha ta miƙo mata. Ba don ta ƙoshi ba, sai don ta san in ba ta sha ba, Zakiya ɗin ma ba za ta sha ba. Ɗauka ta yi ta shanye, ta wanko kofin, ta kai shi ma'ajiyarsa. Sannan ta yi alwala ta yi sallar isha, sannan ta kwanta. Washegari da wuri ta tashi, ta gyara gidan tsaf, sannan ta tafi bararta. 200 ta samu. Da murna ta tafi wajen mai kunu, ta siyi na 100, ta siyo musu ƙosan 100 ta yo gida. Nanne na ganin ta ta yi murmushi ta ce, "Sannu da dawowa ɗiyata, ni ma an jima tare za mu fita barar nan, tunda na samu sauƙin jikin nawa." Ta ce, "To Nanne." Nan suka karya suna ta hira cikin farin ciki kamar ba abin da ke damunsu. Da yamma tare suka fita. A inda suka saba zama, a nan suka zauna. Da gudu motocinsa suke shigowa cikin garin. Suka wuce su tare da fallatsa musu ruwan cakwalkwalin da ke gurin. Ita Zakiya ma bai same ta sosai ba, amma ya samu Nanne da yawa. Ta miro ɗin motarsa ya ga abin da ya faru. A hankali ya tsaida motarsa, su ma sauran tsayawa suka yi. A hankali ya fito, ya zo ya tsugunna a gaban Nanne. Ya ce, "Ki yi haƙuri mama, ba mu lura da ku ba ne." Ita dai Zakiya mamaki take ji jin wannan Ba'indiyan yana Hausa. Nanne ce ta ce, "Ba komai yarona, Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin mama." 'Yan dubu-dubu ya zaro ya ba su guda 10. Nanne ta karɓa tana ta sa masa albarka. Ya ce, "Mama, ku tashi na maida ku gida." Nanne ta ce, "To ɗan albarka." Haka kurum ya ji tausayin matar ya rufe shi, jin ta yake kamar amminsa. Duk abin da ake bai kalli inda Zakiya take ba, bare ya san da ita a gurin. Kaftin Al'amin kenan. To rayuwa ta sauya musu, don ɗan birni kamar yadda Zakiya ta raɗa masa, ya tsaya musu, don yanzu sun daina bara. Duk sati yana zuwa ya kawo wa Nanne ziyara da abin arziki sosai. Shi dai haka kurin ya ji ya tsani yarinyar Nanne, wadda ko sunanta ma bai sani ba, saboda shegiyar ƙazantarta. Shi kuma ya tsani ƙazanta a rayuwarsa. Ya lura ba ta son tsaftace jikinta, amma kullum yana tadda ta tana aikin gidan. Ran nan ma yana zaune da ƙyar Nanne ta sa ta yi wanka ta canza kaya. Wannan kenan. Tafiya ce ta taso mai ta shekara 3. Ya zo ya yi sallama da Nanne. Nanne har da kuka da zai tafi. 50,000 ya ba su da zai tafin. Bayan tafiyarsa, Nanne sana'a ta fara. Amma sai ake ƙin siye, wai ana zargin su mayu ne. A haka har suka cinye kuɗin ya zammana yanzu sai dai su fita bara. Wataran su samu, wataran su kwana haka. Yana can, amma kullum tunanin wane hali Nanne take yake yi. Ga shi yaransa da suka san gidan duk an musu canjin wajen aiki. A shekara ukun nan sun sha wahalar rayuwa. Tai ta juyi da su.
Wataran sai su kwana 2 ba su ci komai ba, ai ta kyararsu a garin. Amma Zakiya ba ta da burin da ya wuce ta ga Nanne cikin farin ciki. Bayan shekara 3. Ta ba ta maganin har ta gaji, amma har yanzu ina, ga shi ba kuɗin zuwa asibiti, don abin da za su ci ma fin ƙarfinsu yake. To yau ne Kaftin zai dawo daga tafiyar da ya yi. Yana sauka kai tsaye gidansu ya fara nufa, don ya ga halin da Nanne take ciki. Zakiya ya tarar a kanta, sai kuka take, tana tofa mata addu'o'in da suka zo bakinta. Zubewa ya yi a gaban Nanne yana faɗin, "Mama, ba ki da lafiya? Me ya same ki?" Nanne dai bata iya cewa komai ba, salati kawai take. Zainab ce ta ce, "Ciwon cikinta ne ya tashi. Na ba ta magani, ta ƙi warkewa." Ta ƙarashe tana sakin wani irin kuka mai cin rai. A hankali ya ce, "Kama ta mu kai ta asibiti." Nanne ce ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne. Don Allah yarona, ka min alƙawari. Bayan raina, za ka ɗauki Zakiya daga garin nan. Ka min alƙawari za ka nemo mata iyayenta. Sannan za ka nema mata gata. Don Allah ina so." Dama ba Nanne ce ta haifi Zakiya ba? Zanin kayan da aka tsince ta da su ta miƙa mai ta ce, "Wannan shi ne kayan da aka tsince ta da su." Ta faɗa da ƙyar. A hankali ya ce, "Nanne, na miki alƙawari. Amma Nanne, ki tashi mu tafi asibiti. Insha Allah ba za ki mutu ki bar ta ba ma." Kalmar shahada take karantowa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haƙiƙa duk wani mai rai mamaci ne. Allah ya ɗauki ran Nanne. Wani ihu Zakiya ta sa tana faɗin, "Nanne, kar ki mutu ki bar ni. Ke kaɗai ce nake da ita. Na roƙe ki Nanne." Zubewa ta yi a gun a sume. Shi kansa ya girgiza da mutuwar Nanne. Zakiya ta matuƙar ba shi tausayi. Sai dai tunanin da yake, alƙawarin da ya ɗaukar wa Nanne, ta ya zai cika shi? Me yasa bata zaɓi kowa ba sai shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake nanatawa. Ba zai iya auren yarinyar nan ba. Mutane ne suka fara shigowa. Nan aka yi wa Nanne wanka aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai fatan Allah ya ji ƙanta, Allah ya kyautata makwancinta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Abin da ya bashi mamaki shine, ana kai Nanne kowa ya watse, ya rage daga shi sai yarinyar. A hankali take buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. A kansa ta sauke su. A hankali ta ce, "Hamma Al'amin, da gaske Nanne ta tafi ta bar ni? Ko?" Ta ƙarashe tare da sakin wani kuka mai cin rai na ban tausayi. Ta ba shi tausayi sosai. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri. Nanne dai lokacinta ya yi. Tashi mu tafi kin ji?" Ba musu ta tashi ta bi shi. Don yanzu shi ne madafarta. Kuma ta yi alƙawarin duk rintsi duk wuya za ta jure duk wani ƙalubale da za ta fuskanta a ɓangarensa. Hayaniya suka ji a waje, mutane ya gani a tsaitsaye da abin duka, wai sai sun kashe ta. Wato maitar tasu ta sa sun fara cinye junansu? To kafin ta fara cin su, sai sun kashe ta. Kafin ya yi wani yunƙuri har mutane sun rufu a kanta suna duka. Zuciyar maza ce ta motsa. Bindiga ya fito da ita ya dinga harbin sama. Ja da baya suka yi a tsorace. Cikin ɓacin rai ya ce, "Duk wanda ya ƙara taɓa ta, na rantse da Allah sai na fasa kansa da harsashin bindigar nan." Ya ƙarasa gurin ya ɗago ta, duk ta galabaita. Duk da sun tsorata, hakan bai sa sun yi shiru ba. Wani ne ya ce, "Ya za ka zo har rugarmu, ka ce za ka yi mana iko? To kai me kake yunƙurin yi mata?" A hankali ya ce, "Ina son ku ɗaura min aure da ita. Ga sadaki 50,000." Ya zaro ya bata a matsayin sadaki. A gurin kuwa aka ɗaura auren, inda Malam Sani da Malam Ado suka yi waliccin auren. Watsewa suka yi dukansu.
A mota ya sa ta, suka bar rugar da matsanancin gudu. Kai tsaye hospital ya wuce da ita. Likitoci suka rufu a kanta. Wata likita ya sa tana kula da ita har zuwa sanda za a sallamo ta. Satinta guda aka sallame ta. Ya zo asibitin, ya ɗauke ta. Bacci ne ya ɗauke ta a motarsa. Jin tsayuwar motar ne ya sa ta farkawa. Kallon gidan take, kallo baki sake. Gaba yayi tana bin sa a baya. Ta yaba da tsarin gidan. Falon gidan suka shiga. Kan kujera ya zauna, ita kuma a ƙasa ta takure guri ɗaya. Kallo ɗaya ya yi mata sannan ya ce, "Zan gaya miki sharaɗina na zaman gidan nan. In kin kiyaye ki zauna lafiya, in kuma baki kiyaye ba, za ki gani. Da farko, ki sa a ranki aiki kika zo gidan nan, ba wani abu ba. Ko da wasa kika sake wasu daga cikin 'yan aikin gidan nan ya san cewa ke matata ce, za ki gani. Kuma sannan ba na buƙatar in dinga ganin wannan mummunar halittar taki. Ko da wasa kika bari na ganki, wallahi za ki fuskanci hukunci mai tsanani. Kina ji na?" A hankali ta gyaɗa kai, sannan ya ce, "Kuma akwai Baba Kande mai aiki da kuma Asabe. Za ki koma ɓangaren su da zama, don nan ne ɓangaren masu aiki. Kina ji na?" A hankali ta ce, "Eh Hamma, Allah ya bani ikon cika duk sharuɗɗanka." Ya ce, "Wannan kuma ya rage naki." Asabe ya kira ya ce, "Ga sabuwar 'yar aiki nan ya kawo. Za ki koya mata aikin da za ta dinga yi." Kanta a ƙasa ta ce, "To yallaɓai." Tashi ta yi ita ma ta bi ta a baya. Ta nuna mata ɗakin da za ta zauna, ta shiga. Haka kurum Asabe ta ji ƙaunar yarinyar a ranta. Ga ta ƙarama an kawo ta aiki? A tunaninta ba za ta wuce shekara 15 ba. A hankali ta ce, "Ƙanwata, ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Zakiya." Ta ce, "To Zakiya, nan ne ɗakin da za ki zauna. Gobe in Allah ya kai mu, in kin huta, sai in nuna miki aikin da za ki yi." Ta ce, "To anti, na gode." Ɗakin ta shiga. Ɗaki ne madaidaici, yana ɗauke da gado da wardrobe. Tsummokaranta ta ajiye a gefe, sannan ta shiga banɗakin ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallar la'asar. Baba Kande ce ta shigo ta ce, "Ɗiyata, ke ce sabuwar mai aikin da yallaɓai ya kawo?" Ta ce, "Eh mama." Sannan ta tsugunna ta gaishe ta. Ta amsa tana sa mata albarka. Cewa ta yi, "Bari in kawo miki abinci." Ta ce, "To mama, na gode." Bayan fitar Baba Kande, Nannanta ce ta faɗo mata a rai, kuka ta fara. Baba Kande ce ta shigo ta ce, "A'a, ɗiyata, me ya same ki?" Ta ce, "Ba komai Baba." Guri Baba Kande ta samu ta zauna a kusa da ita. Tana faɗin, "Ba kya son aikin ne iyayenki suka yi miki dole?" Girgiza kai ta yi ta ce, "To me ya faru?" Ta ce, "Nanne na." Sai ta fashe da kuka. "Me ya samu nannan taki?" Nan ta kwashe labarinta ta gaya mata. Amma ko da wasa ba ta faɗa mata aurenta da kaftan ba. Baba Kande ta tausaya mata. Ta jawo ta jikinta tana faɗin, "Ki daina kuka ɗiyata. Ki ɗauke ni a matsayin nannanki, kin ji?" Ta ce, "To mama," tana share hawaye. A ɓangaren kaftan kuwa, ya sanar da iyayensa batun aurensa. Sun yi farin ciki sosai, kasancewar dama suna so ya yi aure a Najeriya, ba sa son zamansa shi kaɗai. Ya ce musu yarinyar ce ba ta da kowa, shi ya sa aka yi auren da gaggawa. Bai sanar da su ba. Abbi ya yi faɗa, amma bai wani zafafa ba, ya watsar. Ya kira ƙaninsa ya sanar da shi, shi ma ya yi murna sosai. Tana kicin ta ji ƙarar waya, wadda idan kaftan yana buƙatar wani abu yake kira. To Anty Asabe ba ta nan, kuma Baba Kande bacci take. Ɗagawa ta yi ta sanar da shi ba sa nan, amma bai jira ya ji mai za ta ce ba ya ce, "A kawo min kofi," tare da kashe wayar. Har ta yi kamar ba za ta kai ba, gudun kar ta yi laifi.
Ta shiga falon. Gwaratai da mutum ya zo fitowa cikin rashin sani. To mai.